Idan ka zama waliyin Allah, to martabarka ta fi ta annabin Allah. Wannan aƙida ce sufaye, babu ko shakka. Saboda haka yasa za ka ringa mamaki, za ka ji wani mutum har ma zagin manzon Allah ya yi saboda yabon malaminsa. Kai kana mamaki, baka san dalili ba. Dalilin saboda aƙida ta sufanci ita ce waliyin Allah darajarsa ta fi ta annabin Allah. Saboda haka kaga kenan za a iya daraja malami kuma a zagi manzon Allah, sannan a zauna lafiya. To za ka yi ta mamaki, ta ya za a yi haka ya faru? Babu shakka gaskiya ne, saboda suna bambanta ilmin shari'a da kuma ilmul haƙiƙa. Suna danganta ilmu shari'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzannin Allah. Wani annabin da Allah ya turo yana zuwa ne da ilmu shari'a kadai, ba ilmul haƙiƙa ba. Amma ana danganta ilmul haƙiƙa ga Al-Khadiru, wanda ya zamani da Annabi Musa alaihi salam, alwaliyu salih. Saboda haka suna ganin dukkan waliyan Allah, idan ana maganar waliyi mafi daraja, fa huwa sahibul haqiqa wa huwa Imamu ahl ashabil kashifati. Idan ana magana akan waɗanda Allah ya nuna musu ilimin ɓoye, to Alkhadiru shine number one. Don haka babban waliyin Allah shine Alkhadir. Lizalika maqamul waliyyi halat ta'arud muqaddaman ala maqami shar'i. Domin haka a matsayinka na musulmi, idan ka cimma abubuwa guda biyu sun yi karo da juna, ga maganar annabi, ga maganar waliyi, sai ka ɗauki maganar waliyi ka jefar da ta annabi. Me dalili? Saboda martabar waliyi ta ɗara martaban annabin Allah. Wani zai ji maganar kamar tatsuniya, kuma gaskiya ne. Abu ne wanda yana rubuce a littafai, kuma ita ce aƙidar inda ya sufanci ne. Za ka ce me dalili? To babu shakka akwai shubuha da aka samu. Wannan shubhar ita ce ta zo ta tarihin Annabi Musa alaihi salam. Idan aka ce Alkhadiru ya fi Annabi Musa, wanda Annabi Musa kuma a zamanin babu kamarsa a duniya, to a yau sai a ce waliyi ya fi Annabi Muhammad, don wato munasaba ce tsakaninsu. Akwai malamin da ake kiransa Abu Abdullahi Sunusi Aljazairi. Abu Abdullahi Sunusi Aljazairi, shi wannan malami shekararsa 168 rabonsa da duniya. Idan kana ji ana kiran mai ɗariƙar Sunusiya, to shi ne wannan. Akwai bayanin da ya kawo a littafinsa Iqadul Wasnan, wanda yana shafin 706, yana cewa idan mutum ya kai wannan martaba ta sanin gaibi, ta gano ilimin sirri, shi ba kamar mu ba ne da muke zama muna cewa haddasana Muhammad an Usman an kaza. La, in ka kai wannan martaba sai ka ce haddasani qalbi an rabbi, zuciyata ta gaya min kuma ta karɓo daga Allah. Saboda haka kaga kenan an tsallake manzon Allah. Ka duba al-mawsu'atul muyassara wanda na al-Imam al-Juhani a mujallar na farko shafi na 287. Fa idza ankarahu alaihim warasatu.